وقدر في السرد.
Na'am.
واعملوا صالحا. إني بما تعملون بصير.
Na'am.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Sai kuma me?
وأسلنا له عين القطر.
Na'am.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Wanda ya kifa.
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. صدق الله العظيم.
نعم. اللهم نجنا من عذاب السعير. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام، تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه صلاة الله ومن على هديه مستقام. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa masu albarka, Ahlus sunna, ‘yan izala, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na biyu, ‘yan uwa, ina taya ku murna da wannan irin alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana. An daɗe wannan alkhairin, an daɗe ana sauraron wannan alkhairin, an daɗe ana tsimi da tanaji. Rashin wannan alkhairin ya sa wasu da dama sun guji wani abu da bai kamata su guda ba. Abinda nake nufi, Allah ya ji ɗan Malam Abubakar Mahmud Gumi, shi ya maido hankalinmu ga cewa a tashi a yi karatun boko kuma a shiga gwamnati don a ba da iya gudunmuwar da za a iya bayarwa. Kafin wannan lokaci da yawa suna kyamar boko, da yawa suna gudun boko, da yawa suna ganin iya ɗosano bokonka iya yadda ka kama hanyar wuta. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa ƙasar nan tamu Najeriya, a lokacin da turawan mulkin mallaka suka miƙa mana 'yancinmu, a daidai lokacin yawancinmu a arewacin Najeriya muna ganin cewa ba za mu yi boko ba saboda bokon nan kafirci ne. Bari in ba ku misali. Daga cikin waɗanda suka zama victim na wannan, ni akwai mahaifina, Allah ya ji kansa. An kai shi makarantar boko, ya fara karatun boko har an masa kyauta. A ranar da ya zo da kyautar gida, ana karatun zaure, mahaifinsa malami ne. Daga cikin almajiran mahaifinsa suka yayyaga littafan, suka ɗauki yunifom da aka yi masa, suka yayyaga aka ƙona, suka ce da ranmu ɗan malam ba zai zama kafiri ba. Da me kuke hangen iyayenmu suka riƙa ƙyamar boko suna ganin kafirci ne? Ko kun san amsa? Me dalilin da wasu daga cikin iyayenmu da kakanni suka riƙa ganin boko kafirci ne? Saboda abubuwan da suke gani ciki marasa tsafta, saboda kuma hanyar da bokon ya taho. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya makarantun boko sun zama makarantu ne na missionaries a wannan lokaci.
Ya za ka ɗauki ɗanka ka je ka miƙa shi zuwa ga wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya taƙaita maka cuta? La ya'lunakum khabala. Allah ramma, ko za ka tuna?
لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Na'am.
قد بدت البغضاء من أفواههم.
Abinda suka ɓoye fa.
تخفي صدورهم
akbar. Ya isa bakin na Alaramma. Allah ta'ala yi magana game da ai asalin waɗanda suka kawo mana bokon, ya ce ba sa taƙaita maku cuta, la ya'lunakum khabala. Idan za su cutar da ku, ba ƙaramar cuta suke maku ba, babba suke yi. Waddu ma anittum, gurin su ku wahala. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayya da gaba da mugunta ta bayyana a bakunansu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda kuma kirazansu suke ɓoyewa ya fi girma. Iyayenmu da kakanninmu suna kallon waɗannan mutane da wannan yanayi, ya za su ɗauki ‘ya'ya su kai masu? To amma sai dai Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa, Allah ya kawo mana irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi, sai suka mai da mutane zuwa ga hayyacinsu, suka gane cewa karatun boko karatu ne wanda karatu ne na al'amuran da za ka gyara duniyarka. Kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da mu gyara duniyar tamu, ya tabbatar mana da cewa kar mu manta da duniyar tamu. Alaramma, ko za ka tuna inda Allah ta'ala ya ce kar mu manta da rabonmu na duniya?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Na'am.
ولا تنس
نصيبك من الدنيا. Allah ta'ala ya ce abinda Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da shi. Allah ya baka kuɗi, nemi abin da zai gina maka gidan lahira, yi abin da zai amfani al'umma, yi abin da zai haife maka ɗa mai ido, yi abin da za a sanya alkhairi a cikinsa. To amma sai ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta rabanka na duniya. Ashe kenan karatun boko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kar mu manta da shi. Idan kai karatun boko, ka yi wani abu na ɓangaren gyara al'amarin duniyarka. Dama malam mai Ta'alimul Muta'allim ya gaya mana ilimi kala biyu ne. Al'ilmu ilmani, ilimi kala biyu ne: ilmul fiqh lil adiyan wa ilmu tibbi lil abdan. Ilimin ka san addini saboda gyara addininka, fahimta mai kyau saboda gyara addininka. Daga nan kuma sai ka san ilimin da za ka gyara lafiyar ɗan adam domin a gyara jikunan mutane, wanda shine babban ilimin da yake wakiltar sauran ilimin boko. Duk sauran ilimin mukan sun shiga a ƙarƙashin wannan. ‘Yan uwa masu albarka, ko kun san cewa mun daɗe muna cikin haɗari, muna maneji, muna cikin yanayi, muna yin iya abin da za mu iya, muna cikin yanayin da al'umman musulmi sun zama abin tausayi, ƙwaƙwalenmu sun zama kala-kala game da al'amarin boko. To yau ga Allah ta'ala ya kawo mana wata waraka daga cikin waraka da muke jira. Mutane sun kasu kashi-kashi akan ilimin boko, kuma musulmai. Wani idan ya tashi yana so ya nema ma 'ya'yansa karatun boko, babu ruwansa da inda zai miƙa 'ya'yansa, zai je ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su inda ya ga dama. Balma yana ganin cewa wai idan ya kai 'ya'yansa a wurin waɗanda ba sa sallah, wai sun fi iya turanci. Da Allah, waɗanda suka san turanci da gaske ne sun fi iya turancin? Ba ku bani amsa ba. Da gaske ne arna sun fi musulmi iya turanci? Wallahi ƙarya ne, amma sun fi su iya gwalamci.
Saboda shi ne yarensu na cocinsu, shi suke yi a gidajensu. To wannan sai ya sanya masu karkatacciyar fahimta sai su ɗauki 'ya'yansu sai su miƙa inda za a koya masu Kiristanci. A nan ƙasar tamu ta Najeriya, a arewacin ƙasar nan tamu, a wani gari da ba sai na faɗi sunan garin ba, akwai mutumin da yaron shi ya koma cin abinci na Kiristoci bai sani ba. Kai ba ma yaron ba ma ɗaya ba ne. Sai wata rana aka gani a gida yaro ya ɗauki abinci zai kai bakinsa, amma sai da ya nuna goshinsa da mamunansa ya yi haka. Wai me kenan? Ai kuna gani ko me ya nuna? Trinity, addinin Kiristanci. Abinda Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi haka sun kafirta. Ana rama kana da aya, laqad kafara alladhina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Alhali al'amarin yake
وما من إله إلا
ilahu wahid. Maimaitawa, ma min ilahin.
وما من إله إلا إله واحد.
Hasbuk. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ‘yan Trinity, Allah ya ce sun kafirta. Alhali yadda al'amarin yake, babu Allah sai Allah guda ɗaya. Yanzu wannan yaron da aka koya masa in zai ci abinci sai ya yi ibadar Trinity, da Allah idan ya gangaro ya gama primary, ya gama secondary, ya gangaro Assalam Global University, za a goge masa waccan shiri ta ko ba za a goge masa ba? Zai zama musulmin Allah na gari ko ba zai zama ba? To duk wanda ya imani da Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Ku ce Allah ta'ala ya sanya wannan university tamu ta fitan mana da ƙwararrun likitoci kuma Ahlus sunna, ta fitan mana da injiniya kuma Ahlus sunna, ta fitan mana da architecture kuma Ahlus sunna. Allah ya sa Assalam Global University ta fitan mana da dukkan nau'o'i na ƙwarewa na fannonin rayuwa, na gine-gine, na lafiyar ɗan adam, na komai da komai, amma fa kuma Ahlus sunna. Yan uwa, lokacin da malamai suke ta cewa mu karanci boko, suna so ne mu karanci boko mu zama ƙwararru amma fa Ahlus sunna, ƙwararru amma masu addini, likita ƙwararre amma masanin addini, injiniya amma kuma mai ɗabbaka addinin sa aikinsa. Ba mu buƙatar duk wani wanda zai yi boko amma kuma ya zama cewa ya zama addininsa. Na ga a Sheikh Malam Abdulbasir ya tsaya, ban san ko me yake nufi ba, wataƙila lokaci ya kusa ko ya ma yi akar makallahu. Mala ya ce lokaci ya yi, zan taka birki a nan insha Allah ta'ala. Dama mu ƴan ƙanana an sanya mu mu ɗan tagaja a duba mana koya muke koyo. Muna fata Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Nasir Abdulrahman Funtuwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha da kai mana. ‘Yan uwa masu albarka, guri yana ta haɗuwa,